الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 7 ga watan Sha'aban, hijira 1442, wadda ya daidai da ranar 20 ga watan uku 2021 miladiya, don gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 189 a cikin wannan sura. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 255, faɗin Allah ta'ala: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Isti'aza.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
ولا يعوده.
ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah ta'ala ya ce: Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan ayar dangantakar ta da ayoyin da suka gabata, a ayoyin da suka gabata Allah subhanahu wataala ya bayyana mana cewa manzanni da Allah subhanahu wataala ya aiko, duk da akwai fifikon matsayi a tsakaninsu, kamar da Allah ta'ala ya ce: tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, waɗancan manzanni mun fifita sashen su akan sashi. Duk da Allah ya fifita sashen su akan sashi, amma Allah ya tabbatar mana da cewa da'awarsu guda ɗaya ce, da'awarsu ɗaya ce, risalan su ma guda ɗaya ce, manufarta abu ɗaya ne, kira zuwa ga Allah. Addinin su abu ɗaya ne, addini ne wanda ya tsayu akan da'awa zuwa ga tauhidi, addini ne da ya tsayu akan kira zuwa ga tauhidi da kuma kiyaye fada'il al-akhlaq, al-fada'il wal akhlaq, da kuma kiyaye abubuwa na falala, da kuma kiyaye kyawawan ɗabi'u, da kuma bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tabbatar mana da wannan. Sannan Ubangiji ya biyo bayan wannan da umarni ga masu imani game da ciyar da dukiyoyinsu a cikin fuskokin alkhairi, su ciyar da dukiyoyinsu a cikin hanyoyi na alkhairi. Ya kuma tunatar da masu imani dangance da Wato abubuwa na firgice-firgice na tashin alkiyama. Allah ya tunatar da su abubuwan da za su faru a ranar alkiyama na abubuwan ban tsoro, wanda cewa wannan wata rana ce wanda aikinka na kirki wanda za ka yi naka na kanka shi ne asasun najat, shi kaɗai ne tushen abin da zai tseratar da kai a gaban Allah. Domin rana ce wadda dukiya ba ta amfani, ceto baya amfani, abota ko soyayya ba ta amfani. To bayan Allah ya tabbatar mana da wannan, sai kuma ya biyo bayan wannan da wannan aya mai daraja wadda ake kiranta Ayatul Kursi, dan ya tabbatar da asalin tauhidi da kuma asasul ibada, dan Allah ya tabbatar da asalin tauhidi da kuma tushen ibada, ya kuma takaita dukkan wata duk wata ya takaita fuskantar da kowane irin aiki zuwa gare shi shi kadai. Ma'ana dukkan wani aiki da mutum zai yi na ibada, to ya fuskantar da shi zuwa ga Allah shi kadai. Allah ya kawo wannan ayar don ta tabbatar mana da wannan. Kuma ayar ta ƙunshi abubuwa na girmama Ubangiji da kambama shi da ambatan sifofi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Ayar ta bayyana kamalar ikon Ubangiji, kamalar sultanin Ubangiji, da kuma tattarewar iliminsa, da kuma irin yanda yake malala ni'imominsa ga halittarsa. Duk ayar ta yi bayanin wannan domin ta sa wa bawa shu'urin girman Ubangiji, domin bawa ya riƙa jin girman Ubangiji da kuma girman ikon Ubangiji da yake kansa da ƙudurar Ubangiji da take kansa, wanda wannan zai sa yi wa Allah da'a, ya bi umarninsa, ya miƙa wuya ga dokokinsa. Sannan kuma ayar ta zo domin ta rusa kafirci da kafirai, ta kuma yanke duk wani ɗammani, duk wani fata da kwaɗayi da guri da kafirai suke da shi a lahira. Domin a cikin ayar akwai faɗin Allah ta'ala: man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne zai ceto a gurinsa sai da izininsa? Ma'ana ba wanda zai ceto a gurinsa sai da izininsa. Wanda ana son a yanke wa kafirai duk wani ɗammani, ba wanda zai yi ceto. Ababen da suke da'awa cewa ha'ula shufa'auna inda Allah, wa'annan allolin da muke bauta su ne za su cece mu a gurin Allah, to Allah ya rusa wannan kwaɗayi nasu. Sannan aka sanya wannan ayar domin ta zamo mafari, domin ta zamo farkon ayoyin da za su zo domin su fara tabbatar da wahadaniya da kuma tashin alkiyama. Wannan ayar ta zama kamar iyaka ce tsakanin abin da ya gabata da abin da zai zo nan gaba. Abin da ya gabata mun ji dai karatun da muka yi a baya, to kuma abin da zai zo nan gaba zai ƙunshi abubuwa ne na kadaitar da na tabbatar da wahadaniyar Ubangiji da kuma tabbatar da tashin alkiyama. To wannan ayar sai ta zama kamar iyaka tsakaninsu, kamar an gama wani faifai ne za a shiga wato wani sabon wato faifai da yake kunshe da bayanai da suke da alaka da tauhidi da sauransu. Da haka wannan ayar ita ce aya mafi girma a cikin littafin Allah, ita ce aya mafi girma a cikin Alkur'ani, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tambayi babban sahabin nan mai daraja Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu, ya ce masa: ayyu ayatin a'zamu fi kitabillah? Manzo Allah ya tambayi Ubay bin Ka'ab wace aya ce mafi girma a cikin littafin Allah. Ubay bin Ka'ab sai ba wa manzo Allah amsa, ya ce Ayatul Kursi. Ayar da tafi kowace girma a Qur'ani ita ce Ayatul Kursi. Da ya faɗi haka, fa daraba ala sadrihi wa qala: liyahnika al-ilmu ya abal munzir. Da ya faɗi haka sai manzo Allah ya sa hannu ya bugi kirjinsa, ya ce wato ilimi ya yi maka daɗi, ma'ana Allah ya faranta maka rai da ilimi, Allah ya baka ilimi. Ma'anan sa liyakuna al-ilmu hani'an laka, ilimi ya zama abin daɗaɗawa a gare ka. Suka ce wannan addu'a ce manzo Allah ya masa bi taysiril ilmi wa rusukhihi fihi. Addu'a ce manzo Allah ya masa cewa Allah ya sauƙaƙe masa ilimi ya kuma tabbatar da shi a cikin ilimi, ya sa shi cikin arrasikhuna fil ilm, wanda kuma abin da ya tabbata kenan, wanda Ubay bin Ka'ab yana daga cikin manya-manyan sahabbai wanda suke kafaffu a cikin ilimi. Sannan manzo Allah ya gaya masa haka domin ya bayar da labari game da iliminsa, ya bayyana wa mutane cewa Ubay bin Ka'ab malami ne, wanda hadisi ne Imam Muslim ya fitar da shi daga Ubay bin Ka'ab. Kaga muhallu shahid a cikin hadisi, manzo Allah ya tambaye shi wace aya ce tafi girma, ya ba wa manzon Allah amsa da cewa Ayatul Kursi ce, ko manzon Allah ya tabbatar da shi akan wannan Har yayi masa addu'a ta fatan alkhairi. To amma cewa wace aya ce tafi falala, me ake nufi da falala anan? Domin in ka kalla zaka ga maganar Allah kowace aya maganar Allah ce. To shin cikin maganganun Allah akwai maganar da tafi wata? To shine malamai suka tattauna. To abinda malamai suka fitar na sakamako, suka ce abinda ake nufi da falala anan, ana nufin anna thawab ala qira'atiha aksaru man ala ghairiha min al-ayat. Ladan da mutum zai karanta idan ya karanta, wato da zai samu, ladan da mutum zai samu idan ya karanta Ayatul Kursi ya fi yawa idan ya karanta kowace aya ce ta Alkur'ani wadda ba Ayatul Kursi ba. Shine abin da ake nufi da falala. Yawan ladan da mutum zai samu idan ya karanta Ayatul Kursi to ya fi yawan ladan da mutum zai samu idan ya karanta kowace aya daga cikin ayoyin Alkur'ani. Suka ce wannan shine abin da ake nufi, wannan shine abin da suka tabbatar wajen bayanin abin da ake nufi da falalar ayoyin Alkur'ani. Idan aka fifita wata aya akan wata aya ko wata sura akan wata sura, to irin abin da ake nufi kenan. Suka ce innama kanat afdal, saboda ita Ayatul Kursi ta kasance ita ce mafi falala, li'annaha jama'at min ahkamil uluhiyya wa sifatil ilah ath-thubutiyya was salbiyya ma lam tajma'ahu ayatun ukhra. Suka ce saboda ita Ayatul Kursi ta tattara abubuwan falala, wato abin da yasa aka fifita ladanta akan ladan sauran ayoyi, saboda ita ta tattaro abubuwa na hukunce-hukunce da suke da alaka da uluhiyyar Ubangiji da kuma siffofi na Allah subhanahu wata'ala as-subutiyya was-salbiyya, wanda ake tabbatar wa Allah da wanda ake korewa Allah. Ta tattaro ire-iren wa'annan siffofin wanda wasu ayoyi wanda ba ita ba ba su tabbatar da irin wa'annan, ba su tattaro irin wa'annan siffofin ba. To wannan shi yasa ta samu fifiko akan sauran ayoyi. Shi yasa malamai suke cewa wannan ayar ita ce mafi girma, kamar daga hadisi ya tabbatar mana a cikin Alkur'ani, wato ita ce mafi falala. Shi yasa take da abubuwa na falala mai tarin yawa kamar da dalilai suka nuna, saboda ta kunshi usuli ma'rifati sifatillahi ta'ala. Ayatul Kursi ta kunshi asalai na sanin sifofin Allah, ta kunshi asalai na sanin sifofin Allah, kamar yadda Suratul Ikhlas ta kunshi wannan, to ita ma haka ta kunshi asalai na sanin sifofin Ubangiji. Tana kunshe da kalmar shahada, tana kunshe da kalmar shahada wadda ita ce wato kalimatu tauhid. Hadisi ya tabbata a cikin sahihi, wato a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Allah ya kara masa yarda, yake cewa wani mai zuwa ya zo masa a cikin dare, sai ya fara kwasar abincin zakka ta fidda kai da ake kawo masa, zakkar fidda kai wadda aka bashi ya tattara, wadda za a raba wa mutane, za a raba wa talakawa ko mabukata. To sai aka bashi ajiya. To sai wani ya zo cikin dare yana ƙoƙarin kwasar wannan zakkar fidda kai ɗin. To sai Abu Huraira ya kama shi. Da ya kama shi har karo na farko, karo na biyu, har karo na uku, kamar da hadisin ya nuna. To sai ce sai ya kai shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai ce zai ba wa Abu Huraira wata fa'ida, wanda ya ce fa'idar ita ce: iza awaita ila firashika faqra Ayatul Kursi. Idan ka kama shimfiɗarka to ka karanta Ayatul Kursi, lan yazala ma'aka min Allah hafizun wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbiha. Yace idan ka karanta ta, to mai kariya daga Allah ba zai gushe ba yana tare da kai. Ma'ana Allah zai aiko mala'ika nan musamman da zai rika baka kariya, wanda Allah zai aiko shi. Sannan kuma shaidan ba zai taɓa kusantar ka ba har sai safiya ya waye. To dai Abu Huraira ya je gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa: sadaqaka wa huwa kadhubun. Gaskiya ya gaya maka, amma shi maƙaryaci ne. Yace zaka shaytanu, ai wannan shaidan ne. To kaga a cikin nan dai mun samu falalar Ayatul Kursi. To idan mutum ya karanta ta lokacin yadda ya kwanta akan shimfiɗarsa, to Allah zai aiko masa mala'ika da zai zo ya gadinsa har sai safiya ya waye, kuma shaidan ba zai kusance shi ba sai safiya ta waye. Wannan ya tabbata a wannan hadisi na Abi Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Imam Nasa'i shi ma ya fitar da wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi yake cewa: man qara'a Ayatul Kursi fi dubri kulli salatin maktuba lam yamna'hu min dukhulil jannati illa al-maut. Dukkan wanda ya karanta Ayatul Kursi bayan kowace sallan farilla, To ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai mutuwa, sai rashin mutuwa. In kaga bai shiga aljanna ba, to bai mutu ba. Wannan hadisi ne wanda Imam Nasa'i ya fitar da shi a cikin As-Sunanul Kubra, Imam Tabarani ya fitar da shi, Imam Sunni, Ibn Sunni a cikin Amalul Yawmi wal Laila, Albani ya sahaha shi a cikin Sahihu Targhib daga Abi Umama Al-Bahili. Hadisi ne wanda yake tabbatacce. To kaga wannan shi ma yana tabbatar da falalan Ayatul Kursi. In mutum yana karanta ta bayan kowace sallan farilla, to ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai in bai mutu ba. To bayan wannan kuma akwai abubuwa na falala da take kunshe da su masu tarin yawa, wanda wasu an jarraba an gani wajen samarwa kai aminci, wato samun kariya da kuma wato kare kanka da gida, wato kare kawunanmu da kuma gidajenmu. Wanda yake karanta Ayatul Kursi lokacin kwanciyar bacci, safe da yamma, bayan salloli, yana samun kariya. Haka idan ana karanta ta a cikin gida, Allah yana kare wannan gidan daga wato ainihin shedanu, wanda dalilai sun tabbatar da haka. Mai yiwa idan mun zo ƙarshen tafsirin ta mu zo da wani ƙarin bayani akan abin da ya shafi falalanta. Idan ba manta ba, lokacin da muka zo tafsirin ayan nan da Allah ta'ala ke cewa taba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman, da muka zo ƙarshen su na yi dogon bayani dangance da abin da ya shafi sihiri, har na kama ganin wasu manya-manyan malamai irin su wato Wahab ibn Munabbih, irin su Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi wannan a cikin Fathul Bari juz'i na 10 shafi na 233. Haka Ibn Baz ya tabbatar da wannan. Sun yi bayani akan tasirin Ayatul Kursi wajen samar da waraka, musamman abin da ya shafi sihiri. Idan aka yi wa mutum sihiri, idan ya karanta Ayatul Kursi, suka ce musamman ya samu magariya, kunnuwan magariya guda bakwai, ya nike su ya saba su haka, ya nike su guda bakwai, ya zuba, ya sa su a cikin kwano, ya zuba ruwa wanda zai ishe shi sha, ya zuba ruwa a ciki, sai ya karanta Ayatul Kursi kafa bakwai yana tofawa. Yana iya haɗawa da kulkul ɗin na kulakulai ɗin nan, kamar da Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari. Yana iya haɗawa da kulakulai ɗin nan, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Yana yi yana tofawa a cikin ruwa. Idan ya ƙare sai ya ɗiba ya sha. Idan ya ɗiba ya sha, sauran sai ya ƙara ruwa wanda za su ishe shi wanka, to sai ya je ya wanka. Wannan yana da tasiri wajen karya sihiri idan aiwa mutum sihiri, musamman irin sihirin da mata suke yi su hana wa namiji saduwa da iyalinsa. Kana yin wannan zaka ga mutum ya warware. Kuma wannan abu ne da aka jarraba aka gani yana tasiri. To kaga wannan duka fa'idodi ne na wato ainihin wannan ayar. Sannan wannan ayar a cikinta akwai ismullahi al'azam, sunan Allah mafi girma, wanda Abubakar bin Marduwaihi ya fitar da hadisin da sanadinsa zuwa ga Abi Umama al-Bahili, shi kuma ya rafa'a shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ya hadisi ne marfu'i zuwa ga annabi. Yake cewa annabi yake cewa ismullahi al'azam alladhi idza du'iya bihi ajaba fi thalathin. Yace sunan Allah mafi girma wanda idan aka roƙe shi da shi yana amsawa, ana samun sa ne a cikin surori guda uku. Yace na farko Suratul Baqara, wato Suratul Baqara wa Ali Imran wa Taha. Cikin Suratul Baqara da Suratul Ali Imran da kuma Suratul Taha. Yace Hisham bin Ammar, wanda babban malami ne na Juma'a a babban masallacin Dimashqa, yake cewa ammal baqaratu fa qawluhu Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Da haka a cikin Baqara shine faɗin Allah ta'ala Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yace wa fi Ali Imran, a cikin Ali Imran shine alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yace wa fi Taha, a cikin suratu Taha kuma shine wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum, lil hayyil qayyum. To wace wa'annan kaga dukkaninsu suna kunshe da sunan Allah al hayyul qayyum, al hayy al qayyum. Wannan hadisin Ibn Majah ma ya fitar da shi da wasu daga cikin malaman hadisi daga Abi Umama al-Bahili. Malaman ilimi suka ce ismul azm, wato ismullahi al-azam, ya kasance ne a cikin hada wa'annan sunaye guda biyu, saboda sunaye ne da suke kunshe da dukkanin sunayen Allah baki ɗayansu. Ma'ana duka sunayen Allah suna koma zuwa ga wa'annan sunaye guda biyu, alhayyul qayyum. Domin wato sifatul kamal.
Sifar kamala, kamalar zatin Ubangiji yana cikin wato sunan Alhayyu, yana cikin sunan Allah Alhayyu. Ita kuma sifatul ihsani was sultan, shi kuma wannan yana cikin sunan Allah Alqayyum. Daka sunayen guda biyu sun tattaro wato gaba ɗayan sauran sunayen ne, duka sunayen suna komawa zuwa gare su. Alhayyu, Allah rayayye ne. Duk wata sifa ta zati tana komawa zuwa ga wannan alhayyu din, duk wata sifa ta zati, domin in sai da rai ne ake samun ji, ake samun gani, ake samun ilimi, ake duk. In babu alhayatu to babu maganan ji, babu maganan gani, babu maganan duk ba wannan. Sai in ya kasance alhayyu ne sannan za a zo a yi maganan yana ji, yana gani, yana da ilimi, yana da kudura, yana da kaza. Sai in akwai sifar alhayyu ne za a samu wa'annan sifofin. Sannan sai akwai sifa ta qayyumiyya, to a lokacin ne za a samu wato ainihin al-ihsan was sultan. Da haka sifatul fi'liya su kuma gaba ɗaya suna komawa zuwa ga sunan Allah ne al-qayyum, sifofin Allah na aiki gaba ɗaya. Allah mai kyauta ne, mai kyautatawa ne, yana kulawa da bayinsa, shine al-qayyum wanda yake tsaye da zatinsa. To kaga sai in ya tsaya, wato sai in ya samu wannan sifa ta tsayewa da zati, to lokacin ne zai kula da wato ainihin sauran bayinsa. Da haka suka ce dukka wasu sifofi na fi'ili, sifatul fi'iliya, sifofin aiki, su kuma suna koma zuwa ga sunan Allah al-qayyum. Sai zama wa'annan sunayen su biyun gaba ɗaya sun tattare dukkanin sunayen Allah ne, duka suna koma zuwa gare su. Shi yasa suka kasance su ne sunayen Allah wanda yake su ne in ka haɗa su za su zama ismullahi al-azam, sunan Allah wanda yake mafi girma, wanda idan mutum ya yi addu'a da shi to Allah yana karɓawa. Idan ka yi addu'a ka yi tawassuli da wa'annan sunaye to Allah yana karɓa addu'ar mutum. Sannan malamai sun ambaci abubuwa na balaga da wannan ayar ta kunsa, wanda a cikinta akwai wato husnul iftitah, an buɗe ta da kyakkyawan mabuɗi wanda shine sunan Allah, aka buɗe ta da Allahu. Sannan aka samu tikrar, aka samu maimaita sunayen Allah, suna na zahiri da suna wanda yake na mudmar a cikin wannan ayar. Aka yi ta maimaita sunayen Allah na zahiri da wato wanda aka kawo su a matsayin damiri, aka yi ta maimaita su a cikin wannan sura. Sannan aka samu abin da ake kira al-intab a wajen malaman balaga, shine maimaita wani abu ta saboda wata fa'ida, a yi ta maimaita sunaye saboda wata fa'ida, ana ce masa intab. Sannan kuma akwai qat'ul al-jumal, aka yayyanke jumloli ba tare da an sa wawul ataf tsakaninsu ba. Kowace jumla sai a kawo ta mai cin gashin kanta ce ba tare da an sa wawul ataf ba. Shi ma wannan yana daga cikin balaga, domin kowanne yana cikin fi hukumul bayani yake, kowace jumla hukuncin ta hukuncin wani bayani ne mai zaman kansa. Sannan aka samu tibaq, abin da suke cewa tibaq tsakanin ma baina aidihim wa ma khalfahum, wanda in ka samu tafsiri na Abu Hayyan al-Bahr al-Muhit a juz'i na 2 shafi na 281 ya ambaci wannan. Sannan kuma wannan ayar wato ta ƙunshi jumloli guda 10, a cikinta akwai jumloli guda 10 wanda a cikin kowace jumla akwai abin da Allah ya kawo ya tattara a ciki na sifofinsa. Allah ya ambaci sifofinsa wanda suke maɗaukaka a cikin kowace jumla. Akwai wani abu na sifofin Ubangiji, sunayen Allah da sifofinsa maɗaukaka, wani otihi as-samiya. Ka kalli jumlan farko abin da take kunshe da shi, Allah cewa Allahu la ilaha illa huwa. Wannan jumla tana kunshe da abubuwa da yawa da ya ƙunshi wato ainihin sifofin Allah wanda suke maɗaukaka. Sannan kuma ya ce alhayyul qayyum. To haka zaka samu kowace jumla tana kunshe da sunayen Allah da sifofinsa. Imam Ahmad ibn Hanbal ya ambaci gurere guda 17 a cikin wannan ayar, wanda kowane guri akwai sunan Allah ko na zahiri ko kuma wanda yake an ɓoye shi, ko an kawo shi a zahiri ko kuma an ɓoye shi. Wanda aka kawo su a zahiri, ya ce an kawo sunaye har guda 16 sunayen Allah a cikin wannan ayar. Na farko akwai Allahu, na biyu akwai huwa, na uku akwai alhayyu, sannan akwai alqayyumu, sannan akwai damirin da yake cikin la ta'khudhuhu, sannan akwai damirin da yake cikin lahu, sannan ga damirin da yake cikin indahu, sannan akwai damirin da yake cikin illa bi iznihi, sannan ga damirin da yake cikin ya'lamu wanda mustatir ne taqdiruhu huwa, sannan akwai damirin da yake cikin alaihi, Wato damirin da yake cikin ilmihi. Sannan ga damiru sha, wato ga damirin sha'a, illa bima sha'a, shi ma mustatir ne taqdiruhu huwa. Sannan ga damirin kursiyuhu, sannan ga damirin da yake cikin wala ya'uduhu, sannan ga wa huwa, sannan ga al-aliyu, sannan ga al-azimu. Waɗanda kaga sunaye ne wanda Allah ya ambace su a zahiri, aka ba a ɓoye su ba, ko a matsayin ismu zahir ko mudmar. Sannan wanda ya zo a ɓoye shi kuma ya ce ya zo a cikin damirin da faɗin Allah ta'ala hifzuhuma, masdarin hifzuhuma. Wannan hifzuhuma wato masdar ne da aka yi idafarsa zuwa ga al-maf'ul, domin hifzuhuma masdar ne mudafun ila al-maf'ul. To tunda an samu maf'ul, dole sai an samu mai fa'il, wanda shine Allah subhanahu wa ta'ala. In ka duba Hashiyatul Kashaf, juz'i na farko, shafi na 292, ya ambaci wannan. Da haka wannan ayar ta tattaro abubuwa da yawa, wanda alkawarin da muka yi na takaitawa a cikin tafsirin shine zai hana mu faɗaɗa bayani akan abin da ya shafi matsayinta da falalanta. Da haka mu saurari Alkur'ani a yayin da yake sifata mana Allah subhanahu wata'ala mahalicci da mafi kamalar sifofinsa, mafi girman sifofinsa, yake cewa: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Lafazin Allahu lafzul jalala ne. Malamai suke cewa asalinsa, asalin ilahu, asalinsa ilahu ne. Kalmar Allahu suka ce asalinsa ilahu ne, wanda sai adatu ta'arif ta shiga cikinsa, wanda ita ce al, sai zama al-ilahu. To sai aka share wannan alhamzar, sai ya zama Allahu. Na yi dogon bayani akan wannan da maganganun malamai akan shin suna Allahu jamid ne ko mushtaq. Wanda yake son ya ji bayani ya koma tafsirinmu na Suratul Fatiha. Na Suratul Fatiha, a lokacin da muka zo tafsirin Bismillahir Rahmanir Rahim, ayi bayani akan suna Allahu da kuma maganganun malamai akai. Haka abin da muka faɗa a baya, to in mun dawo, in mun samu cikaro da irinsa, ba za mu tsawaita ba. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake cewa hadha lismu akbaru asma'ihi ta'ala. Yace wannan sunan shine mafi girman sunayen Allah ta'ala. Wa ajma, wato akbaru asma'ihi, ya ce wa ajma'iha, kuma shine mafi tattaro duka sunaye, shine ajma. Duk wani suna Allah, to wannan suna na Allahu ya kunshe shi. Sunan Allah ya ƙunshi duk wani, wato wannan suna na Allahu ya ƙunshi duk wani suna daga cikin sunayen Allah. Duk wata sifa daga cikin sifofin Ubangiji tana koma zuwa ga wannan sunan ne. Kowane suna to ya zo ne a matsayin sifa ta wannan suna. Shi yasa Allah ta'ala shi yake fara kawowa, sannan sai ya biyo bayansa da sauran sunaye a matsayin sifa gare shi. Kalli a ƙarshe ƙarshen Suratul Hashar, mai Allah ta'ala yake cewa? Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, alimul ghaibi wash shahada, huwa arrahmanur rahim. Kaga cewa huwa Allahu, sai da ya fara da Allahu, sannan ya ce allazi la ilaha illa huwa, alimul ghaibi wash shahada, sannan ya ce huwa arrahmanur rahim. Ya sake maimaita cewa huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, al-maliku al-quddus as-salamu al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun, huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwiru, lahu al-asma'u al-husna, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, wa huwa al-azizu al-hakim. Allah ya ce huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, shine Allah wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi, alimul ghaibi wash shahada, masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, huwa arrahmanur rahim, shine mai rahama mai jinkai. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, shine Allah wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi, al-maliku, wanda yake mai mulki, al-quddusu, wanda yake tsarkakakke, assalamu, amintacce, al-mu'minu, mai amintarwa, al-muhaiminu, wanda yake mai kulawa da bayansa, al'azizu, mabuwayi, aljabbaru, mai ji da isa da kasaita, almutakabbiru shine ko wato almutakabbiru shine wato wanda yake ji da isa, alkhaliqu, ko na tsallake? Huwa Allahu al-azizu al-jabbaru al-mutakabbiru al-khaliqu, mai halittawa, al-bari'u, mai kagawa, al-musawwiru, mai suwarantawa, lahu al-asma'ul husna, shine wanda yake da sunaye mafiya kyau. Huwa, wato huwa lahu al-asma'ul, yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi, wa huwa al-azizul hakim. Duk abin da suke cikin sammai da kasai Suna yi masa tasbihi, wanda kuma shine al-aziz, mabuwayi, al-hakim, wanda yake mai hikima. To kaga sai da Allah ya fara da huwallahu, sannan ya biyo bayan su a matsayin kowane suna sifa ce na wannan suna na Allahu, wato wannan suna na Allahu wanda shine lafzul jalala. Shi yasa Qurtubi yake cewa hatta qala ba'duhum innahu ismullahi al-azam, har sai da wasu malamai suka ce wannan suna na Allahu shine ismullahi al-azam. Suna ne wanda ba Allah, wato ba a taba kiran wani da wannan sunan ba. Suna ne wanda Qurtubi yake cewa lam yatasamma bihi ghayruhu, ba wani wanda ba Allah ba da aka kira shi da wannan suna, da ya kira kansa da wannan suna. Sauran sunaye ana iya samun a kira wani da su. Sunan Allah Al-Azizu, Allah da kansa ya kira wani sarki na Misra, ya kira shi da suna Al-Aziz, ce qalat imra'atul azizi, imra'atul aziz. Haka sunan Allah Ar-Rahman, Musailamatul Kadhab ya kira kansa da suna Rahmanul Yamama. Sannan Allah ya kira manzansa da sunan wato bil mu'minina ra'ufur rahim, ya kira shi da suna bil mu'minina ra'ufun rahim, manzan Allah mai tausayi ne, rahimu mai jinƙai. To wasu sunaye zaka ga Allah subhanahu wataala, wato ko in ce zaka ga wasu sunaye Allah yana kiran wasu da irin waɗannan sunayen. Sai dai mun san dan Allah ya kira wani da irin sunan da ya kira kansa, ko kuma an ba wato Allah ya ba wa kansa sifar da ya ba wa wasu daga cikin halittunsa, baya nuna cewa sifar iri ɗaya ne, baya nuna cewa kuma mai sunan wato iri ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Da haka dan Allah ya kira wani da suna Al-Azizu baya nuna izzarsa irin ta Allah ce subhanahu wataala. Haka dan Allah ya ba wa kansa sifa irin wadda halittarsa ma suna da irin wannan sifar, baya nuna cewa kuma Allah ya yi kamantacce ne da halittarsa. An san cewa sifar Allah daban, sifar halitta daban, kowa da irin tashi sifa. Shi Allah laisa kamislihi shay'un, ba wani abin da yake kama da shi. Wa huwa samiul basir, kuma shine mai ji wanda yake mai gani. Dan haka wa'annan sunayen zaka ga ana kiran wasu da su, a kira wani da suna al-malik, wanda kuma al-malik kuma suna ne na Allah. Kuma ana iya kiran wani da suna a ce a wani al-maliku, wa qala al-maliku, sai sarki ya ce. Amma baka taba jin an kira wani da suna mai Allahu ba, babu wannan. Ba za ka taba jin an kira wani da suna Allahu ba. Shi yasa malamai suka ce ba a shiga musulunci sai ta hanyar ambaton wannan suna. Idan ka zo ka ce la ilaha illar rahmanu, baka musulunta ba. In ka ce la ilaha illal azizu, baka musulunta ba har yanzu. Dan ta aiwa rahmanu yamama kake nufi, ko kuma ta aiwa azizu wani azizu can daban kake nufi. Sai ka ce la ilaha illallah, shi ne wanda babu wani Allah sai shi. Sai ka faɗi wannan sannan mutum yake shiga musulunci. Da haka in ka zo ka ce la ilaha illar Rahman, to ba za a yadda ba. Sai a ce a'a, gyara dai, ka ce la ilaha illallah, sannan za mu yadda da musuluncinka. Da haka Qurtubi yake cewa walidhalika lam yusanna wa lam yujma. Shi yasa wannan sunan ba a taba kawo shi musanna ba, ba ka taba ganin shi ya zo a matsayin jam'i ba. Ba za ka taba ganin suna Allahu musanna ba, Allahani, ba ka taba ganin wannan ba, ko Allahuna a kawo shi da jam'i. Ba ya da wato musanna, ba ya da me, ba ya da jam'i, domin suna ne na al-ahadul wahidus samad, suna ne na wani sarki wanda yake ɗaya ɗaya. Qurtubi ya ce fallahu ismul mawjudil haqqi, ya ce dan haka Allahu suna ne na wani samamme na gaskiya, aljami'i li sifatil al-uluhiyya, wanda ya tattara dukkanin sifofin allantaka, al-man'ut bi nu'utir rububiyya, wanda ya sifatu da sifofi na rububiyya, al-munfaridi bil wujudil haqiqi, wanda ya kadaita da samuwa ta haƙiƙa. Duk wani abin da yake samamme an yi lokacin da babu shi, kuma akwai lokacin da zai zo nan gaba a yi babu shi. Allah shi ne wanda yake da samuwa ta haƙiƙa. La ilaha illa huwa subhanahu, ya ce ba abin bauta bisa cancanta sai shi, tsarki ya tabbatar masa. Da haka wannan suna na Allahu, Allah sai ya kawo shi a matsayin mubtada, aka buɗe wannan suran da shi, ya zama mubtada ne. Jumlar la ilaha illa huwa khabar ɗinsa ne, abin da ya biyo bayan ta ko ya zama khabar ne sani, ko kuma ya zama ma'tufun ne alai. Lafazin ilaha ma'anansa ma'aluh. Kalmar al-ma'luhu da Larabci ma'ananta al-ma'budu hubban wa ta'zima, wanda ake bauta masa cike da ƙauna da girmamawa. Wanda shine al-ma'luh, wato shine al-ilah. Ba wani da yake cancantar wannan sifar sai Allah, shi kaɗai yake cancantar wannan sifar. Allolin da ake bauta a nan ƙasa ko kuma allolin da ake bauta a sama kamar mala'iku Dukkaninsu ba su cancanci bauta ba. Duk da ana ce musu alloli, amma ba su cancanci wannan ba. Wanda ya cancanci a ce masa Allah, a ce masa Ubangiji, a mai da shi abin bauta, shine Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya bayyana wasu sifofi nashi wanda da su ne ya cancanci bauta shi kadai, wanda in akwai wanda yake buƙatar a haɗa shi da Allah a wajen bauta, to shi ma yayi wannan abubuwan da Allah ya ambata. Allah ta'ala ce: ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firasha was samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Allah ya ce ya ku mutane, sai ya kira mutane baki ɗaya, ya ce i'budu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, dan ya cancanta ku bauta wa Ubangijinku. To wani Ubangiji daga ciki? Yace allazi khalaqakum, ba Lata ko Uzza ba ko ba shi ba. Allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, wallazina min qablikum, ya halicci kuma wanda suka wuce kafin ku, ya ce la'allakum tattaqun, don ku zama masu takawa. Sai ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, wanda ya sanya muku ƙasa a matsayin shimfiɗa. Wannan ƙasar da kuke tafiya akai, ka tona, ka yi rami, ka yi rijiya, ka yi tafiya, ka yi rawa a kanta. Was sama'a bina'a, ya mayar muku sama ta zama a matsayin gini wanda ya rufe ku. Wa anzala minas sama'i ma'a, sannan ya saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar da wa'annan ruwan daga nau'in 'ya'yan itace a matsayin abinci, arziki gare ku. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Kawai ya ce saboda wa'annan ni'imomin da ne muku da wannan aikin da ne muku, to kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kuna sane cewa ba su cancanta ba. To kaga a nan Allah subhanahu wataala ya bayyana mai, ya bayyana wasu ayyukan da ya yi wanda ya cancanci bauta da su. To duk wani abin da zaka bautawa, ka duba ka gani, shi ya halicce ka? Ba shi ya halicce ka ba. In ruwan sama suka kame, zai iya sauka maka da ruwa? Ba zai iya ba. Ba zai iya sauka maka da ruwa ba. In ma baka da lafiya, ba zai iya baka lafiya ba. Sai dai zai kalle ka ce to Allah ya koro da sauƙi, amma bai sai ya baka lafiya ba. To kaga shi Allah da yake maka wannan shine wanda ya cancanci mai, ya cancanci a bauta masa. Shi yasa Ibn Kasir da ya kawo aya yake cewa wanda ya aikata wannan ayyukan, to shine wanda ya cancanci bauta, shi da wanda ya cancanci abota masa shi kadai. Shi yasa Allah ta'ala ce zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Yace na gaya muku wa'annan ni'imomin da wa'annan ayyukan da na yi muku don ku san cewa Allah shine abin bauta da gaskiya. Wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Duk abin da suke kira suke bauta wanda ba Allah ba, wannan abin bauta ne lalatacce. Wannan kenan. Dan haka Allah shine abin bauta. A kalmar ilah shine al-ma'luhu hubban wa ta'zima, shine abin bauta wanda zaka bauta masa cikin ƙauna da kuma wato ainihin girmamawa. Wannan ita ce ake cewa bauta, cikin ƙauna da girmamawa da kaskantar da kai. Wannan shi ake cewa bauta. Shi yasa bautar da bayi suke wa iyayen gidansu, zaka ga ba a ce mata ibada irin wannan, saboda su suna bauta musu ne bisa tilas, ba cikin so da ƙauna ba. Kowane bawa in dai bauta yake yi, nema yake Allah ya bashi hanyar da zai samu ya samu yanci, ba cikin yana so ba ne yake yin wannan bautar. Amma wanda yake bautar Allah yana yi ne cikin so da ƙauna da kuma girmamawa da kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. To wannan shine abin da ake cewa mai, abin da ake cewa ibada. Da haka wannan lafazi na ilah sai Allah ya kore shi, yace la ilaha. Allah ta'ala yace la ilaha. Ilaha ɗin nan ismu la ne, akwai la sannan aka ce ilaha. Shi ilaha din ismu la ne, la ɗin nan kuma nafiya ce lil jinsi. Ita kuma la nafiya lil jinsi tadullu ala nafi al mutlaq al am li jami'i afradihi, tana nuna korewa a sake wadda ta game dukkanin ɗaiɗaikun allolin. Duk wani abin da ake kiransa da suna Allah, to wannan laɗin ta kore shi. An gane ko? Da haka ita nassi ce fil umumi, nassi ce game da umumi, ta kore duk wani abin bauta. Ta ce la ilaha, wannan nafiyun ne amun mahdun, korewa ce gamammiya, shamilun shamilatun ko shamilun li jami'i afradihi, wadda ta ƙunshi dukkanin ɗaiɗaikun duk wani abin da ake kiransa Allah, to la ɗin nan ta kore shi. To da aka kore samuwar kowane Allah, sai aka ce illallah, sai aka tabbatar da Allah shi kaɗai. Kaga an kore bauta ga dukkanin wani abu wanda ba Allah ba, sai aka tabbatar da ita ga me? Ga Allah shi kaɗai. Ko kuma la ilaha illa huwa, kamar da ya zo a cikin wannan sura, sai Allah ya ce Allahu La ilaha, sai ce illa huwa, Allah da ba wani abin bauta wanda ya cancanci bauta sai shi. Wannan illa huwa badal ne na khabar ɗin la ɗin, domin khabar ɗin la a nan mahzuf ne, zaka kaddara shi da la ilaha haqqun illa huwa, ba abin bauta na gaskiya illa huwa. To sai aka share wato ainihin khabar ɗin, sai aka kawo badal ɗinsa. Don haka wato wannan badal ɗin da aka kawo a bisa ka'ida ta Larabci shine ake nufi da hukunci, don suna cewa albadalu fil haqiqa huwa al-maqsud bil hukm. Badal bisa ga haƙiƙa shi ake nufi da hukunci. Idan aka kawo badal da mubaddal minhu, to hukuncin da zai biyo baya zai shafi badal din ne, ba al-mubaddalu minhu ba. Shi yasa da Allah ta'ala ya ce la ilaha haqqun illa huwa, to wannan zai koma zuwa ga shi huwa din, hukuncin da zai biyo baya zai koma zuwa ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ibn Malik a cikin Alfiya yake cewa attabi'ul maqsudu bil hukmi bila wasitatin huwa al musamma badala. Yake cewa tabi' attabi'u al maqsudu bil hukmi, tabi'i wanda ake nufatarsa da hukunci, bila ta hanyar la, to bila wasitatin, ba tare da wata wasita tsakaninsu ba. Dan badal haka yake zuwa: ja'a akhuka Muhammadu, ce ja'a akhuka Muhammadu, dan uwan nan naka Muhammadu ya zo. Kaga ba za a ce ja'a akhuka wa a sa wani atafi ko a tsakaninsu. Shi ne wato Ibn Malik ya ce at-tabi'ul maqsud bil hukmi bila wasita, tabi' wanda ake nufin sa da hukunci ba tare da wasita ba, huwa al musamma badala, wanda shi ake cewa me? Ake cewa badal. Dan haka al badalu fil haqiqa huwa al maqsud bil hukm, kenan hukuncin yana komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hukunci yana koma zuwa ga Allah. Kenan sai kasance wannan jumlar mai daraja tadullu ala nafi al-uluhiyyati al-haqqi nafiyan amman qati'an illa lillahi ta'ala wahdahu. Tana kore wato allantaka, tana kore allantaka ta gaskiya, kuma gamammiyar korewa, yankakkiyar korewa, sai ga Allah shi kadai. Shi kadai ne wanda ya cancanta a bauta masa. Kenan a nan sai mu fahimci kaɗaituwar Allah ta fuskar uluhiyya. Allah shi kaɗai ne ya kaɗaita da uluhiyya, dan Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allahu la ilaha illa huwa. Allah shi ne wanda ba abin bauta bisa cancanta sai shi. Sannan a cikin wannan akwai rusa hanyar mushrikai da ababen bautar mushrikai wanda suka riƙe wasu ababe suna bauta musu kuma bayan Allah. To gaba ɗaya duka an rusha su. Duk wani mushriki da ya riƙe wani abu yana bauta masa wanda ba Allah ba, to wannan ayar ta rushe wannan abin bautar, ta mayar da shi da babu duka ɗaya. Don haka riƙonsa a matsayin abin bauta ɓanna ne da zai kai mutum zuwa ga dawama a cikin wuta. To shi yasa wannan kalma ta Allahu la ilaha illa huwa, ko kuma la ilaha illa huwa, ko ka cire damirin ka sa ismu zahir ka ce la ilaha illallah, duka ɗaya ne. Ita ake kira kalimatu tauhid, kalima ta tauhidi. Ita ake kira kalimatul ikhlas, kalima ta ikhlasi. Ita ake kira kalimatu shahada, kalmar shaidawa wadda da ita ake shiga musulunci. Ita ake kira kalimatu taqwa, kalima ta taqwa. Sannan manzo Allah a hadisi ya tabbatar da cewa ita ce afdalu dhikr, afdalu dhikri la ilaha illallah. Manzo Allah ya ce afdalu, wato yake cewa afdalu ma qultu ana wa nabiyuna min ba'di la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Mafi girman abin da na taba faɗa ni da annabawan da suka zo kafin ni, da annabawan da suka wuce kafin ni, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu zuwa ƙarshe. Da haka wannan kalma ita ce asasul Islam, ita ce tushen musulunci, ita ce ƙofar shiga cikin addinin musulunci. Ta inda duk ka shigo musulunci, in dai ba ta wannan kalmar ba ne, ta hanyar furta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, to baka shigo musulunci ba, mutum bai shigo musulunci ba. Da haka ma'ananta a dunkule shine nafi istihqaqil ibadati an kulli ma siwa Allah wa ithbatuha lillahi azza wa jal, kore cancantuwar bauta, nafi istihqaqil ibadati an kulli ma siwa Allah, kore cancantar bauta daga dukkan wani abu wanda ba Allah ba, wa isbatuha lillahi azza wa jal, da kuma tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Idan mutum ya furta ta, to bayan wannan kuma sai aiki da muqtadayatuha, aiki da abubuwan da take kunshe da shi na ma'ana.
Da kuma kiyaye sharuɗanta wanda malamai suka ambata, wanda wani malami ya waƙe su a cikin wani baiti, yana cewa: ilmun yaqinun wa ikhlasun wa sidquka ma'a mahabbati wa inqiyadi wal qabuli laha, wa zida saminu hal kufranu minka bima siwal ilahi min al ashiya'i qad uliha. Daga cikin sharuɗanta shine akwai ilimi, ilmun, ya zama kana da ilimi da yake kore jahilci game da abin da take korewa da abin da take tabbatarwa. Tana kore cancantar bauta ga wani Allah, tana tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Sannan ka samu yaqinun, yaqini wanda yake kore shakka. Idan kana shakka game da samuwar Allah ko rashin samuwarsa, baka tabbatar da ɗaya daga cikin biyun ba. In ka tabbatar da rashin samuwarsa, ka kafirta. In ka tabbatar da samuwar Allah da wato cancantar sa ga bauta shi kadai, ka zama mai imani. Idan kana shakka wannan ko wannan, shi ma dai har yanzu baka musulunta ba, kalmar shahadan ka bata tsaya ba. Sai an samu al-yaqin, yaqini da wanda yake kore shakka. Sannan kuma a samu sidiq, as-sidiq, ya ce wa sidquka ilmun yaqinun wa ikhlasun, a samu ikhlasi, ikhlasi a cikin zuciya, tsarkake Allah da bauta wanda yake kore munafirci, yake kore riya. Sannan a samu as-sidquka, a ce wa sidquka, a samu as-sidqu, gaskiya, wato ka gaskata abin da abin nan, ba munafirci, ba faɗa da baki zuciya ba abin nan ba. Mutum a samu gaskiya, ya zama da gaske kake riko da wannan kalmar kuma ka gaskata duk abin da ta zo da shi. Sannan a samu muhabba, ya zama kana ƙaunarta, kana ƙaunar Allah, kana ƙaunar manzansa, kana ƙaunar muminai wanda suke riko da ita, shi da almuhabba. Sannan a samu al-inqiyad, miƙa jayuwa, ka miƙa jayuwa duk abin da la ilaha illallah ta zo da shi, ka miƙa wuya kawai, kada ya zama kana da wani zaɓi. Ka miƙa wuya ga duk abin da la ilaha illallah ta zo da shi, Muhammadun Rasulullah ya zo da shi, ka miƙa wuya ga wannan. Sannan a samu alƙabul, kalbar abin da ta zo da shi. Kada ka ga wani abu bai yi maka ba, ko ya saba wa al'adun gidanku, ko ya saba wa san zuciyanka, ka yi watsi da shi. A samu alƙabul shine wato karɓar abin da ta zo da shi, ko mai daɗi, ko wanda ya maka daɗi, ko wanda bai maka daɗi ba. Yace wasu sun ƙara na takwas, suka ce shine alkufranu bima siwal ilah, kafirce ma dukkan wani abu wanda ba Allah ba. Duk wani abu wanda ba Allah ba, to ka kafirce masa. Duk wani abin da aka mayar da shi Allah wanda ba Allah ba, to ka kafirce masa. Wannan shine sharuɗan kalmar shahada, wanda wannan sharaɗi shine zai baka mai, shine zai tabbatar maka da wato ainihin so da ƙi, so da Allah da kuma ƙi da Allah. Ka so Allah, ka so manzon Allah, ka so tauhidi, ka so muminai, sannan ka ƙi shirka, ka ƙi shaiɗan, ka ƙi ɓata, ka ƙi kafirai. Wannan dole a same shi a cikin imanin mutum. In aka rasa shi, to ba shi ba imani. Wannan wanda shi ne gabar da muke magana a cikin wato ainihin karatunmu na Alfurqan bayna awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. To da haka kaga wannan kalma da Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, to ita ce kalmar da ya kamata kowane mumini ya yi riko da ita, ya san ma'ananta, ya yi aiki da ma'anoninta, ya san sharuɗanta, ya kiyaye wa'annan sharuɗan, sannan sai ya zama cikakken musulmi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya buɗe wannan ayar da ita, ya ce Allahu la ilaha illa huwa, sannan ya ce alhayyul qayyum. Alhayyul qayyum, wa'annan sunaye ne guda biyu daga cikin sunayen Allah, wanda su biyun kamar da muka faɗa sun haɗa kamalar sifofin Allah da kuma ayyukansa. Su biyun sun tattare gaba ɗayan kamalar sifofin Allah na zati da kuma ayyukan Ubangiji gaba ɗaya. Kamalur ausaf, kamalar sifofin Ubangiji yana cikin alhayyu. Lafazin alhayyu wannan shine abin da yake tabbatarwa Allah kamalar sauran sifofin. Sai in ya zama alhayyu ne, sannan sauran sifofin su ma za su yi tasiri, ya zama al'alim, ya zama as-sami, ya zama al-basir da sauransu. Shi kuma kamalul af'al yana cikin alqayyum, yana cikin alqayyum, domin ma'anar alhayyu shine zul hayatil kamila, ma'abucin rayuwa wadda take cikakkiya kamalalliya. Don haka abin da yake nuni zuwa ga wannan kuma shine al ɗin nan da ta shiga cikin alhayyu din, almufidatu lil istighraq, wadda ita tana fa'idantar da istighraqi, wato ta nuna cewa rayuwar Allah rayuwa ce wato wadda take ta kamala. Sannan wa kamalu hayatihi ta'ala, kamalar rayuwar Ubangiji min haisul wujudi ne wa min haisul adam, ta fuskar samuwa da kuma mai ta fuskan rishi. Haka kuma wa min haisul kamali wan naqs, wa min haisul kamal wan naqs, kuma ta fuskar kamala da tawaya. Rayuwar Ubangiji Kamalarta ya fuskanci samuwa da rishi, ma'ana shi Allah wato samamme ne wanda baya da ƙarshe, ba za ka sifata shi da rishi ba. Shi wato lam yazal wala yazalu hayyan, bai gushe ba ko bai gushe ba yana rayayye, ba zai gushe ba yana rayayye. Azalan yake bila bidaya, kuma abadan zai ci gaba da wanzuwa bila nihaya. Tun azali yake bayi da farko, kuma haka zai ci gaba da wanzuwa baya da ƙarshe. Ba a taɓa lokacin da babu Allah ba, ba a taɓa yinsa ba. To kaga wannan azaliya ce abadiyya. Kaga wannan min haisul wujud wal adam kenan, ta fuskar samuwa da rishi, wato ba za ka sifata wa Allah rashi ba, a ce an yi lokacin da babu shi ko kuma za a yi lokacin da babu shi nan gaba. To haka wato ɓangaren abin da ya shafi kamala da kuma abin da ya shafi ɓangaren tawaya. Rayuwar Ubangiji tana da kamala ta kowace fuska. Rayuwar Ubangiji tana da kamala, babu tawaya a cikinta, babu tawaya a cikin rayuwar Ubangiji subhanahu wataala. Ilimin Allah kammalalle ne, ƙuduran Allah kammalalliya ce, jin Allah kammalalle ne, ganin Allah kammalalle ne, haka sauran sifofi. Zaka duk sifofin Ubangiji subhanahu wataala babu tawaya a ciki, kamilatun ne min jami'i awsafil kamal, sun cika ta kowace, wato ta kowace sifa ta kamala. Idan ka ambaci ilimin Allah subhanahu wataala, to ilimi ne wanda yake da kamala. Allah masani ne game da dukkanin komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, ya kewaye dukkanin komai da sani Allah subhanahu wataala. Kai idan kana da ilimi, to ilimin ka takaitacce ne, akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba, amma shi ilimin Allah ya game dukkanin komai. To haka kuduran Ubangiji kudura ce kamila, yana da iko akan kowa, amma kai ikon ka ya takaita akan wani abu ne daban, akan wani abu banda wani abu. Haka jin Allah ya yalwaci dukkanin komai, amma kai kaga jin ka yana da iyaka, akwai abin da in yayi nisan wani tazara wanda baka jin sa ko yayi motsi ko yayi ƙara, amma shi jin Allah ya game dukkanin komai. Wataƙila kai kana jin wani yare ne baka jin wani, amma shi Allah yana jin yaren kowa, yana jin yaren komai, yana jin yaren kowa. Haka ganin Ubangiji gani ne wanda baya da gaci, gani ne wanda yake kammalalle. To haka duk wata sifa ta Ubangiji sifa ce ta kamala. To wannan ɓangaren abin da ya shafi rayuwa kenan. Rayuwar Ubangiji rayuwa ce kammalalliya, sifofin da suke kunshe, take kunshe da su, wanda suka ƙunshi zatin Ubangiji, to kowace sifa sifa ce wadda take sifa ta kamala, sifa ce wadda take kammalalliya. To haka ɓangaren alqayyumiyya. Lafazin alqayyum asalinsa daga alqiyam ne, tsayuwa. Ya zo ne a wazanin, ya zo da wazanin qayyum, wato a wazanin sarfi shine fai'ul, ya zo da wazanin fai'ul wanda siga ce ta mubalaga. Ma'anansa alqa'imu ala nafsihi, wanda yake tsaye da zatinsa. Fala yahtaju ila ahadin min khalqihi, Allah baya buƙatar kowa daga cikin halittarsa. Bayan Allah shine yake tsaye da zatinsa, sannan kuma shi yake tsaye wajen, kuma shine yake riƙe da halittarsa. Yana tsaye da zatinsa, sannan kuma shi yake riƙe da halittarsa baki ɗaya. Kowanne daga cikin halittunsa yana buƙatuwa zuwa gare shi. Da haka a cikin wannan za mu fahimci tabbatarwa Allah wa'annan sunaye guda biyu. Sunan akwai tabbatarwa Allah wa'annan sunaye guda uku ma. Na farko akwai Allahu, na biyu Alhayyu, na uku me? Na uku Alqayyum. Wanda muka ce wannan Alhayyu Alqayyum wato suna daga cikin sunayen Allah mafi girma, wanda idan aka roƙi Allah da su Allah yana biya wa mutum bukatarsa, wanda sun zo a suratu Ali Imran, bayan wannan kuma sun zo a cikin suratu Taha. Har wayo kuma akwai hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ko annahu kana ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa rajulun yusalli, sai ga wani mutum yana sallah a cikin masallaci. Thumma da'a, sai wannan mutum yayi addu'a yana cewa Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta al-mannan badi'u samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Da manzon Allah ya ji sai ya ce laqad da Allah bismihi al-azim alladhi idza du'iya bihi ajaba wa idza su'ila bihi a'ta. Yace haƙiƙa ya roki Allah da sunansa mafi girma, wanda in an roƙe shi da shi yana amsawa, in an roƙe shi da shi yana amsawa, kuma in an roƙe shi buƙata da shi yana bayarwa. Wanda malaman hadisin nan guda huɗu duka sun fitar da wannan hadisin. Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah duka sun fitar da wannan hadisin. Wannan dalilai duka suna nuna wa'annan sunaye na Allah Wato su ne sunan Allah wanda yake mafi girma. A cikin kuma akwai tabbatarwa Allah sifa ta rayuwa, wadda kuma rayuwa ce wadda take rayuwa ta kamala, wadda wato ba wani abu na rishi da ya fare ta, lam tusbaq bi adam, ba a taɓa yin lokacin da babu ita ba, wala yalhaquha zawal, kuma ba za a yi lokacin da za ta gushe ba nan gaba. Sannan kuma wala tusafu bi naqsin, da haka kuma rayuwar Allah ba a sifata ta da tawaya. Rayuwar Allah ba a sifata ta da tawaya, kamar da Allah ta'ala ya ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine na farko kuma shine na ƙarshe, shine na bayyane, shine na ɓoye, kuma shine masani game da dukkanin komai. A wani gurin ya ce wa tawakkal alal hayy alladhi la yamut, kuma ka dogara ga rayayyen nan wanda baya mutuwa, daga Allah baya mutuwa. Yace kuma wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram, komai da yake duniyar nan zai kare in banda fuskar Ubangijinka, ita kadai ce za ta wanzu subhanahu wata'ala. Zatin Ubangijinka shi kadai ne wanda zai wanzu, amma duk wani abin da ka sani za a yi lokacin da babu shi. Sannan a ciki akwai tabbatarwa Allah qayyumiyya, da Allah ta'ala ya ce alhayyul qayyum, wanda wannan sifar ba sifa ce wadda ba ta kasancewa ga wani halitta, sifa ce wadda ba a yanda za a ce ma wani halitta gashi a ce masa qayyum ne. A cikin halittun Allah subhanahu wataala ba wani qayyum, ba wanda yake alqa'imu bi zatihi, a ce ga wani halitta wanda yake tsaye da zatinsa. Da haka zaka ga hatta tsakanin mu 'yan adam kowa yana buƙatar wani. Mu muna buƙatar ma'aikata, su ba ma'aikata suna buƙatar mu. In ba ma'aikata kai ba za ka iya yin aiki ba. Shi ko ma'aikacin yana neman ka, ka ne ɗauke shi aiki don ka biya shi ya biya buƙatarsa. Muna buƙatar, kowa yana buƙatar wani. Muna buƙatar mata, mata suna buƙatar mu. Kana buƙatar mace da zaka zauna da ita ta ɗebe maka kewa, ta haifa maka 'ya'ya, ta kula maka da gida da sauransu, ita ma tana da buƙatar ka. Muna buƙatar 'ya'ya, su ma 'ya'ya suna me? Suna buƙatar mu. Muna buƙatar 'ya'yan da in mun yi rauni su taimake mu, in mun mutu su gade mu, su ma kuma suna da buƙatar mu, da in babu mu ba za a haife su ba. Muna buƙatar dukiya don ta taimaka mu rayuwar mu, ita ma dukiyar tana da buƙatar mu, don sai mun kula da ita sannan za ta me? Za ta inganta. In baka tsare ta ba, kula da ta ba, ta lalace. Kowa yana buƙatar wani. Shi yasa Abul Ala al-Ma'arri yake cewa annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadim. Yake cewa mutane tsakaninsu, tsakanin mutumin ƙauye da mutumin birni, sashen su daga sashi yake, ko ba su sani ba suna yi wa junansu hidima ne. Wa in lam yash'uru khadamu, ko da ba su sani ba su masu yi wa juna hidima ne. Dan birni yana ce yana rubutu akan ofis, yana kan kujera mai juyawa, yana ta rubuce-rubuce, yana jiran wata ya mutu ya ɗauki albashi. Kaga yayi kanta a mazaunansa, ba don koyo ba saboda in wata ya mutu ya ɗauki kuɗin, ba cin kuɗin zai ba, ɗan ƙauye zai ba. Shi kuma yana ce yayi kanta a hannu yana noman dankali, idan zai kawo kasuwa, kai kuma ɗan birni ka ɗauki albashi ka je ka so shi dankalin ba zai iya cinyewa duka ba, wanda ya noma ba zai iya cin shi ba. Haka zai kawo kai ka saya, ka ba shi kuɗin da ka zauna ofis wata guda kana abin nan aka biya ka, shi kuma ya ya sunkuya yana noma bayan saya abin nan, kai yake wa hidima, kai kuma nan da kake zaune shi kake wa hidima. Kowa yana yi wani hidima ne, kowa yana buƙatar wani. In aka barka kai kaɗai a duniya ba kowa, ba za ka rayuwa. Ko da an bar awaki da jakai da raƙuma da abubuwa tare da kai, za ka buƙaci kai dai a ɗauke ka a kai ka inda 'yan uwanka suke, 'yan adam. Shi yasa ake kiran mutum da suna al-insan, ake kiran da suna annasu. Asalinsa daga al-inas ne, kamar al-ilah ɗin nan ne da muka ambata, aka mai da shi Allahu. To shi ma al-inas ne aka mai da shi annasu, ma'ana wanda yake samun ɗibar kewa, an gane ko, tare da 'yan uwansa. Sai in yana tare da 'yan uwansa yake samun mai suke ɗebe masa kewa, an gane ko. Da haka in kai kaɗai ne zaka kasance cikin damuwa, cikin kewa, cikin kaza. Sai in kana tare da 'yan uwanka sannan zaka samu natsuwa. Shi yasa ake kiran su da wannan suna. Wasu kuma suka faɗi wani abu daban wanda ba wannan ba. Da haka kowanne yana buƙatuwa zuwa ga wani, sannan kuma mu duka gaba ɗaya muna buƙatuwa zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ya ku mutane, ku ne mabukata zuwa ga Allah, amma shi Allah mawadaci ne wanda yake abin godiya, wanda yake abin yabo. Ba wani wanda yake tsaye da kafafuwansa, yake tsaye da kansa. Shi yasa Allah ya ce afaman huwa qa'imun ala nafsihi, afaman huwa qa'imun ala nafs, afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat. Haka ayar take. Yace afaman huwa qa'imun Ala kulli nafsin bima kasabat. Shin wannan da yake tsaye wajen kula da kowace rai game da abin da ta aikata da abin da ya shafi rayuwarta zai zama ɗaya da wanda ba haka yake ba? Ba za su taɓa zama ɗaya ba. Daka Allah shi da yake tsaye wajen kulawa da kowace rai, kowa yana buƙatuwa zuwa gare shi, sai ake kiransa da suna as-samad, Allahu samad, wanda kowa yake nufatarsa da buƙatarsa. Wani zai iya tambaya kai ce, to ka ce Allah bai buƙatar kowa, to dan me ya ce in tansurullaha yansurkum? Dan me shi Allah ta'ala ya tambaye mu? Dan me Allah subhanahu wataala yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum? Dan me Allah ta'ala yake cewa wal yansuranna Allah man yansuruhu? Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Kenan Allah ya ce wanda ya taimake shi, kai kuma ka ce bai buƙatar kowa. To amsar wannan tambayar zai zo a karatu mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.